Gwamnatin jihar Katsina bata biya ko sisin kwabo ba, abinda Bahaushe shi ke ce ma ko asi, ga 'yan jihar Katsina masu karatu a manya-manyan makarantu na ke gaba da sakandare a ƙasar nan baki ɗaya. A cewar shi ba ta biya ba. Ina son mashi bayanin cewa daga zuwan wannan gwamnati a 2015 ma ta ma iske bashi ne na shekarar karatu ta 2014 da 2015, wanda akwai ɗalibai 44,675 wanda suke jira a biya su kuɗi naira miliyan 569 da dubu 164 da kwabo 45 wanda ba biya ba. Shi gwamnatin Aminu Bello Masari ta fara biya a 2015, ta biya bashin waccan gwamnati. Sannan bayan wannan, a shekarar karatu ta 2015 zuwa 2016 an biya ɗalibai 49,760 naira miliyan 629 da dubu 327 da naira 700, an biya su a matsayin tallafi na karatu, scholarship. A shekarar karatu 2016-2017 an biya ɗalibai su 53,673 'yan jihar Katsina wanda ke karatu a manyan makarantu na gaba da sakandare a ƙasar nan tamu naira miliyan 692 da dubu 478 da kwabo 20. A shekarar karatu 2017 da 2018 an biya ɗalibai 60,942 zunzurutun kuɗi naira na burin naira miliyan 793 da naira ɗari da dubu 158 da naira 485 a matsayin tallafinsu na karatu. Kaga ko a nan akalla bayan bashi na shekara guda da aka biya, an biya shekara 3 a jere. In kana da bashi shekara 4 a jere aka biya. Ba zan ci gaba daga nan ba. Ya ce ba biya shekara 3 ba, wannan ya isa mai hankali sai ya gane. Dan dama shi ka ce hankali shi ke gane bakin kiyashi akan falalin duhu baki, akan falalin dutse baki a cikin duhun dare. Ya rage na mai hankali sai ya fahimta. Abu na biyu da ya zarga shine cewa akwai wasu kuɗaɗe da aka saki ga wannan sashi a ƙarƙashin dubawa ta har naira miliyan 249 da ɗari biyar dubu ɗari biyar da casa'in da biyar da naira 637 da kwabo 50 a cikin watan Oktoba na 2018, wanda ya ce da aka ba da su ga scholarship. Ban ba da su ga scholarship ba, sai muka ba da su muka tura su wani account ko asusun ajiya da ke Jaiz Bank na wani da ya ce shaƙiƙin gwamna ne Aminu Bello Masari a nan, amma bai bayanin sunan mutumin ba, bai kuma bayyana account number ba na mutumin da aka samu nan kuɗi. Ya dai ce an sa su a jihun account da ke cikin Jaiz Bank. Wannan bayanin da ya yi shi ma zargi ne wanda bai da tushe balle makama. Ba shakka kamar da ce a 5 ga watan Oktoba mun anshi abin da kira release na kuɗi naira miliyan 249 da dubu 595 da naira 637 da kwabo 50, wanda aka ba mu saƙo mu tura su ga scholarship, ma'ana hukumar ba da tallafin karatu, domin ta biya kuɗin ɗalibai masu cigaba da karatu na shekarar 2017 da 2018. Sannan kuma wani ɓangare na kuɗin ke amfani da shi wajen tantance ɗalibai sabbi da aka ɗauka 'yan 2017 da 2018, kamar yadda takardar ta ɗauka. Wannan takarda muna samun ta 5 ga wata. A ƙa'idar tsarin aiki, kamar yadda ya sani, shine a matsayin wanda aka ce mu biya, ba mu ne za mu biya ba. Aikin da za mu shine za mu yi voucher. In muka yi voucher, ma'ana takardar biyan kuɗi, za mu tura ta ga ofishin accountant general, ma'ana babban accountant na jihar Katsina, wanda shi zai shirya takardun da zai tura wannan kuɗi zuwa cikin account na scholarship. Alhamdulillah, ranar 8 ga wata na wannan ne Oktoba na 2018 muka yi wannan voucher. Kwana 3 bayan mun anshi wannan takarda aka yi wannan voucher, aka tura ta ofishin accountant general, babban accountant, domin a biya wa'annan kuɗi zuwa ga ita hukumar ba da tallafi na karatu. Alhamdulillahi, a wannan hukuma ta Accountant General's Office akwai account wanda aka tattala musamman saboda ita scholarship na aji mata kuɗi. Dan kuɗaɗen scholarship suna zuwa ta ɓangare guda biyu. Na farko, kashi 50, duk sanda za a biya scholarship to kashi 50 na zuwa daga ɓangaren gwamnatin jiha, kashi 50 kuma ya zo daga ɓangaren ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina. To dan aje waɗannan kuɗin a haɗa su ni guda kafin a sake su, sai aka buɗe wani account da kira Katsina State Scholarship Escrow Account a ƙarƙashin sa idon shi Accountant General. Wannan account gashi nan a Zenith Bank yake,